Me sunanki?
Hajiya Binta Abdullahi.
Shekarunki nawa?
52.
A ina yake da zama?
Rimin Keɓe.
To ga ki a hannun 'yan sanda an kama ki da wasu kayayyaki a dai sau. Ba mu labari me kika ɗauko kuma me sana'anki?
A ni kan ba sana'a ta wayo ba, amma ina zaune a Neja, ina daba ne. Daba zinare, muna yin abinci tuwo tuwo. In ka yi abincin ka ɗan abin da ka samu 100 da kwaban ka haka shine sai nake ɗan siyan ta haka nake ajiyewa. In zan tau gida ina wata 3.
Ita me kenan?
Ita taba wiwi. Da shine na siyo ta haka na taho da ita.
Yanzu da me aka kama ki?
Da ita ne taba wiwi ɗin.
Za ta yi girman yaya duk da dai mun ganta. Buhunhuna nawa ne? Buhunhuna nawa ne?
Ni an ƙunƙunshe ta ne ai a leda. Ƙunƙunshe ta ne a leda haka. Shi ne suka tayi suka ce buhu 2 ce, na ce musu i buhu 2 ce.
To dai duka da ita ɗin ce aka haɗa ko ba ita bace?
Ita ɗin ce.
To daga ina kika so ta kika ce?
Da Kaneja.
To ina za ki kai ta?
A Kano na taho da ita mana gida.
Ai me da ita?
Ana niyya ne in siyar da ita a Kano.
Kika ce mece ce?
Taba wiwi ce.
Kin kai shekara nawa kina siyowa ita wannan tabar wiwi daga can ɗin kina shigowa da ita Kano?
A'a dai, ko dai a rasuwa dai ma'aifiyata muna da wata 10 kenan yanzu. Kuma kafin da ta rasu ma na kai wata 4 ban fita ko ina ba.
To ai ni maganar shekarun da kika ɗauka ko yawan tsawon lokacin da kika ɗauka kina siyowa wiwi daga can kina kawo ta jihar Kano.
Wannan shine zuwa na na uku.
Wancan lokacin a baya guda biyun ta nawa da ta nawa kika so?
A'a, na siyo rabi.
Rabin me?
Rabin buhu. Na koma na siyo buhu ɗaya.
Na'am.
Sai yanzu kuma wannan ita ma ga baki ɗayanta bata tuma buhu 2 ba.
To ta farkon ta nawa ce, ta biyu ta nawa ce, da wannan kuma ta nawa ce?
Waccan ta farko naira 45,000 na sayo ta. Ta biyun kuma na sayo ta naira 70,000. Sai kuma yanzu wannan.
To ta 45,000 nawa kika sayar da ita?
A na sayar da ita 100,000.
To ta biyu ta 70,000 nawa kika sayar da ita?
Na sayar da ita naira 185,000.
Me ake da ita wannan wiwin?
A sha ake yi.
Ake me? Wani irin sha?
A suna naɗa suna siya, wanda ina kawo da wani bawan Allah yana siya yana wannan.
Me ake da ita tunda kina da hankalinki da wayanki, ita me ake da ita wiwin?
A sha ake yi dai. Ina kawo mishi yana sayarwa yana sha.
Wa ya koya miki wannan sana'ar?
Wallahi ni kan babu wanda ya koya min.
Kina da yaya?
Ina da 'ya'ya mana.
'Ya'yanki nawa?
Gaskiya ko a yanzu dai ina da wajen guda 7 a gabana.
Waccan ya kuke da ita?
Yarinya ta ce.
Tana sha ko ba ta sha?
Ba ta sha.
To me yasa da kika so ba kya bata ita?
Ai ba su san ma ina yi ba.
Ba san kina me ba?
Wallahi ba su sani ba.
To ki wani abin da yake kina ganin daidai ne kina sowa kayan maye na wiwi kina ɗaukowa tun daga wata jiha ɗin kina ɗaukowa nan kina kawowa jihar Kano kina ɓata 'ya'yan mutane?
A ga ƙananta nan ba kuma su kaɗai ne ba. Amma duk ba su sani ba, ga ƙananta nan ba kuma su kaɗai ne ba. Amma
ce shekara ki nawa kina yi?
Wata na 10 kenan, ba shi wata 10.
Akwai wata nadama da kike yi a matsayin ki na shekarun ki da kika da girman ki da 'ya'yan ki da kowa da sana'ar ki kina suwa wiwi daga wata jihar kina shigowa da ita jihar Kano?
Kai kake ganin ba ladama a tare da ni ko? Yanzu misali.
Ai ban sani ba, shi yasa in ki tambayan ki.
Yanzu misali kaga kukan da yarinya ta take da yaro na da yake yi. Ai ba kallon ni ba, dukkan ku nan sai kun tausaya musu. Ai duk musulmai ne.
Me shawaran ki ga mutane irin ku waɗanda ba sa duba girman su, musamman ke kina mace uwa da ya kamata a ce kin taimaki tarbiyya ba iya naki ba hannu waɗansu, a ce mutum yana zuwa yana suwa kayan maye daga wasu wuraren yana kawo wasu yara da suke nan haka. Me shawara ki ga masu irin wannan halin?
To shawara ta zan ce Allah ya shirya mu gabaki ɗaya ko Allah ya sa a gane, Allah kuma fito mana da mafi alkhairi. Ni a gaskiya ko da na fara sai da wannan ko Kano ne, sunan ni yar Kano ce. Dole ce ta zaunar da ni a Kano. Yanzu a ce an bar wa'annan su kaɗai a cikin gida ba babba. Ba easy ba ne ba.
To me ya haɗa wannan da sai da tabar wiwi?
Wallahi dan ba abin da zan yi a Kano.
Ba kin ce kina sana'ar abinci ba? To me yasa baki sana'ar abincin ba nan kuma kin rasa sana'ar da za su yi da ki je ki so wiwi ki kawo nan?
A nan din na rasa me zan yi. Sana'ar abincin ce kuma yi ake yi ake dawowa da ita. Bashin mahauta ne da bashin masu abinci a kanka.
To me da ke wannan sana'ar wiwi?
Abin kawai da in na dawo da shi za su samu su ci.
Allah ya kiyaye.
Amin, dan san Annabi da Alƙur'ani.
To me yasa duk sana'ar duniya baki ɗauki wata sana'a da zaki ba sai da tabar wiwi, kuma tabar wiwin ki so a wata jiha can ki ɗauko ta kawo jihar Kano?
Ko da kana in na tashi tafiya ne, ina tafiya da zanuwa ne.
To wani ai zanin kayan maye ne?
Haka kuma in na je can na siyar da zanuwa na, kuma zan dasa tukunyata, zan yi abinci na.
To ba godiyar Allah kenan ga abin da yake samu har sai kin kai ki sai da kayan.
Wallahi Alhamdulillah, alhamdulillah, ribar zanuwa kowa ya samu, kowa ya sani ba ta huce 200, 300, 500.